Karatu ne a babu a kitabut tauba ko babu tauba, babun da yake magana akan tuba. Satin da ya gabata mun karanta ayoyin da malam ya kawo su da suke magana akan tuba da kuma jaban malamai dangane da mahimmancin tuba da kuma matsayinsa, da cewa wajibi ne mutum yana tuba ga Allah, yana neman gafarar Allah daga zunubansa, da irin abin da zai samu na amfanin nuka idan ya tuba ga Allah. Za mu tashi ne a hadisi na farko a wannan babi, haka ne ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: wallahi inni la atubu ila Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin akthar min 70 marra. Rawahu al-Bukhari. Abu Hurairah, Allah ƙara masa da yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi, manzon Allah ya yi rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman gafarar Allah, yana tuba ga Allah a yini ɗaya, ya ce sama da so 70. Ina fata an gane, ya ce sama da so 70. Bari mu karanta hadisi na biyu don suna da alaƙa da junansu ko? Ya ce wa anil Agar bin Yasarin al-Muzani radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu wa inni atubu fil yawmi 100 marra. Rawahu Muslim. Hadisin Muslim shi kuma yake cewa manzon Allah sallama ya ce, ya ku mutane, ku nemi gafarar Allah, ku tuba ga Allah. Ya ce domin ni kaina ina neman gafarar Allah, ina tuba ga Allah a diyini, ya ce sau 100, sallallahu alaihi wasallama. Suka ce malamai da wannan hadisin da na farko da makaranta ba su da wani cin karo a juna. A ga cewa na farko ina neman gafarar Allah, ina tuba ga Allah sama da sau 70, da kuma 100 ba sama da 70 ba ce? Na fata an gane. Za ka ga babu wani iskali a ciki. Malamai suka ce waɗannan hadisai guda biyu sun nuna maka cewa mahimmancin tuba ga Allah da neman gafarar Ubangiji, saboda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, wanda shi saban ma bai taɓa yi ba. Na fata an gane, bai taɓa yin sabo ba, amma yake tuba ga Allah, yake neman gafarar Allah, ba don komai ba, don ya koya wa al'ummarsa. A matsayin cikakken malami, ya yi wa'azi kuma ya aiki da wa'azinsa. Ana ganewa ko? Ya karantar da mutane kuma shi ma yana aiki da abin da yake karantarwa. Saɓanin da yawa daga cikin malamai ko masu yin kira, sai mutum yana faɗan abubuwa, shi ko ya samu abin da yake karantarwa kuma ya ci karo da shi abin da yake aikatawa. Kaga wannan bala'i ne ko musiba ce ga duk wani mai harkar da'awa. Allah ka tsare imanin. Suka ce haka na nuna maka cewa in har manzon Allah da Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallama duk abin da yayi a baya in ma yayi, da wanda ma zai nan gaba in ma zai yi, Allah gafarta masa ko? Kuma bai yi ba, ko bai taɓa yi ba, amma yake neman gafar Allah sau 100, to na ga wanda ba manzon Allah ba kuma. Yanzu kamar ma mu da muke wannan rayuwa a wannan zamanin, ai ya kamata ka yi dubu ne ba adadi ma ya kamata. Kamata ya malamar ba wurdin ka gaba ɗaya, in ka cire wurdin safar za ka yi bayan asuba, kawai da mai istighfari kake. Ko ba ka riƙe carbi ba, ba ka riƙe wannan counter din ba, kawai kana ta yi a zuciyarka, kana ta yi da bakinka, kana ta yi a inda kake, ba sai ka yarga ba. Shi Allah akwai waɗanda ya wakilta mala'iku na musamman, aikinsu kawai duk furcin da kai a duniya su rubuta, su sun san guda nawa kai, kuma za a baka ladan abin da kai. Sati in ba ku manta ba, mun karanta ayoyi da malam ya kawo su dangane da mahimmancin istighfari da kuma bayanai akan abin da ke jawowa a yafe mutum da kuma samun ni'ima da jin daɗin duniya. In ka riƙe istighfari, to duk abin da kake nema a gun Allah zai baka. Suka ce malamai abubuwa guda biyu in ya zama shine laziminka, to duk dai bukatunka na duniya da lahira Allah da ya sanar maka da su, in dai ka kiyaye shirka da kuma cin haƙƙin mutane. Shine istighfari da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to me hujja akan wannan maganar? Sai Allah ba da labarin cikin Qur'ani, Qurayshawa kafiran Makka da suka ga saboda tsageranci da izgilanci wa addini, an turo musu manzo a cikin su yana bayani na addini game da abin da Allah ya faɗa a cikin abin da na musulunci, sai suka rena abin, Suka mar ma izgilanci, suka ce ba ma shi ba, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Ya Allah, in wannan annabin da abin da ka aiko shi da shi gaske ne daga wurinka yake, to ba za a yi imanin ba, kamar ruwan duwatsu daga sama. Kaga wani iskanci mutum zai maka zai baka tsoro. Yasa duk wanda yake alaka da Qur'ani da hadisi ba abin da za a bai tsoro a duniya. An yi manyan arna, manyan ɗin iska, amma suna yana sun zama labari. Suka ce wa Allah fa in annabin da gaske naka ne, Qur'anin da yake karantarwa naka ne, to ba za a imanin ba, kamar da ruwan duwatsu daga sama. In ba za ka iya ba, ka turo ta azaba mai bala'i ta masifa maka ta dabe mu. Sai Allah ba su amsa, ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum hum yastaghfirun. Ai zantowar annabi na cikin ku, kun samu kuɓuta. Tun daga annabi a cikin ku, a garin ku, a kuna rayuwa da shi, zaman sa a cikin ku ya kare muku kushin Ubangiji. Arna ba ha musulman ba, zaman manzon Allah a doron duniya ya kare musu gamuwa da bala'i. Shi kuma dama Allah ba mutum ba ne. A ga da mutum kai masa wannan takakkiyar, yanzu ka ga gwamna cewa in ka isa kaza, ka ga abin da za a mako. Amma shi Allah baya haka. Sai kai abin da kake so, ba zai canja abin da Allah ya nufin yi ba, dan iskancin ke ce zai gaggawa ta tarkushe ka. Shi agun Allah da jiya da bara da shekara 1000 mai zuwa duk abu ɗaya ne. A gurinka ne kake ɗaukar lokaci. Da Allah magana kan lahira da bala'inta, ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Ko ba haka ba ne? Kana maganin lahira ai shekara nawa za a yi nan gaba, abun Allah kaman yasa ake cewa gobe kiyama. Go kaman ba kamar kai ma goben ba, bai wuce ma kamar kibta ido ba. Haka suka ce haga a wannan ayar Allah magana cewa zantowar manzon Allah a cikin al'umma yana kawar da fushin Allah. To tunda manzon Allah kuma Allah ya kaddara shi ba zai ci gaba da rayuwa a duniya tsawon lokaci yadda Allah har mu zo lokacin ba ko? To yanzu yaya kenan, ta me za mu fa'idantu da haka tunda shi ya koma ga Allah? Sai ce ah, to ai zantowar shari'ar manzon Allah na wanzu a cikin mutane. In dai kuna bin sunnar Manzon Allah, to zai sa Allah ture muku fushin Allah, yana sa a tunkuɗe muku bala'i. Kuma wannan misali ne mai kyau mai naɗaɗai ma da za ka gane duk abin da yake faruwa ya tunkare mu, masifu iri-iri, sakamakon wannan abin da muke kai na addini da addu'o'in da wasu daga cikin mu suke yi, sai daga Allah ya tunkuɗe abu. In ka ɗauki abin 'yan shekaru kaɗan daga farkon Boko Haram shekara 10 wani abu zuwa yanzu, ai an gama sifu ba adadi. Ba haka ba ne? Kana nan sai a ce ma ƙarfe 4 ka koma ɗakin ka ka zauna. Ƙarfe 4 fa an yi wani lokaci a baya ba an yi ba, kamar ba zai wuce ba. Yanzu ba da mu labari ba, yanzu yaro ma bai san an yi ba. Ƙarfe 4 ana la'asar kana cikin gidanka a kulle. Ƙarfe 9n dare ya gaji kamar ƙarfe 3n dare ce. Gari ya shiru kuma an tsorata kowa. Yanzu ina abin da ke me yautar da shi addu'o'i da bala'in yayi bala'in 2014, duk wanda yake a arewacin Najeriya sai ya koma ga Allah da gaske. Ko da aka ce an ƙara zaɓe ma sati 6, hankalin mutane suka ga bala'in kamar ma za ka fara, sai aka koma ga Allah. Masu kuɗaɗe suka tafi umara, masu kowa na iya abin da zai iya, da yake kuma Allah Allah ne, in ka roƙe zai karɓa maka. Bai yayi mana ba, bai zama tarihi ba. A lokacin duk wanda yake da hankali ji yake kamar zaka kamar yau zai mutu, domin an kai gari kaza hari, an kai gari kaza hari, kuma garin ya fi garin kuma girma da komai. Ko aka ce an kai Mubi hari, girmanta an ce ya fi Gashuwa, ya yi kaza, amma aka kai mata hari, aka yi kaza, aka yi kaza. Zama da ka koma da addu'o'i da gaske, Allah ga da gaske ake yi, sai Allah ya yi bala'i. Cif kamar ɗauke ruwan sama. Muna nan mun fara numfasawa, sai aka wani bala'i kuma yana sunansa corona. Aka ce an yi lockdown, gari kamar irin su Kano a ce lockdown. Ko ba ka ba ne? Turawa suka ce wai sai dai ku tanaji motocin ɗibar gawa ko 'yan Afirka. Kaza lokacin an yi wa duniya lockdown ɗin kusan gaba ɗaya. Ai ba Najeriya ka ɗake ba, kusan duk duniya aka lockdown. Wai su suna da tsarin kiwon lafiya da tsarin kai mutane abinci suna gidajensu. Su a can haka ake a ƙasashen Turai. Ba a fita ko ina ma, akwai ma'aikata suna zuwa ajiye abinci a ƙofar kowane gida, da ruwan sha da magani da waye. In ba lafiya ka kira motar asibiti ka yi bayani a ɗaukar ka. To mu ba kowane tsarin ne suka ce kawai ku tare motocin ɗebe gawarwaki.
Amma da yake Allah Allah ne, mun koma ga Allah da gaske, ana addu'ar da gaske, sai Allah ya yi abu. Bai zama tarihi yanzu kamar ba taɓa yi ba. To duk abin da ya fuskance ku, in za ku komo addu'o'i irin waɗanda manzon Allah ya koyar, in za ku koma ga Allah da gaske, to Allah kuma zai yaye muku. Haka Allah ba da labari a farko zata Hud ko ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Ko ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba ga Allah, sai Allah ya jiyar da ku jin daɗi mai kyau. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadala. Saboda istighfari ka saka ce babu wani sinadari mai ƙarfi na samun jin daɗi da walwala a duniya da lahira kamar istighfari. Daga kowa sai riƙe istighfari, kowa sai riƙe astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ga nan manzon Allah fiyayyen halitta yana yin akalla, suka ce wasu sabon sarawoyi a zama ɗaya da yake yi ne tare da mutane ana tattaunawa, in aka gama bayanin da za su yi ya ɗan yi shiru sai ci gaba da istighfarinsa. Ya ce a gu ɗaya da muke zama da shi, ni ina ƙirga yana yin istighfari sama da sau 70 a guri ɗaya. Wani kuma ce ina ƙirga istighfarin zala sau 100 a zama ɗaya. In yi kuma gida fa, in yi kuma guri kaza fa, ba wai a gaba ɗaya yinin ba ne bakin faɗari sallallahu alaihi wasallam. To haka kenan sai kamar da shi shine babban lazumin ka a duniya, musamman halin da muke ciki a Najeriya yanzu na abubuwa ga sunan kullun dubu. To duk wanda riƙe istighfari da gaske, ya riƙe salatin annabi da gaske, amma fa irin wanda manzo Allah ya koyar. Kar ka je ka ɗauko wallahi wanda ba annabi ya koyar, ka shiga uku. Ka nemo wanda manzon Allah ne ya koyar ka riƙe, ka yi kafa ɗaya tak, ya fi komai daraja magun Allah. Da a ce ka yi miliyan 1 sigar salatin da ba annabi ba ne ya koyar, ba su da haɗi kwata-kwata da wanda manzon Allah ne ya karanta da lafazin su. Zaka saka je ka koya ya zama shine abunka. Salatin annabi, istighfari, sai Allah ya yaye maka dukkan damuwa. A wata sura Allah faɗa mana cewa game da annabi Nuhu ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abubuwa guda biyar in ka riƙe istighfari, Allah ya sa a samu ruwan sama ko a samu ƙarin dukiya. Me ɗan zara yake so? Kuɗi ko? Ka san farin kuɗi ko? To ka riƙe istighfari. Kana san aihuwa? Ka riƙe istighfari. Haka Allah ya faɗa, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Kai manomi ne, kana aikin lambu, ka riƙe istighfari. Wa yaj'al lakum anhara. Kai masunci ne, kai mai gonar shinkafa ne, ka riƙe istighfari. Yake cewa wa an Abi Hamza Anas bin Malik al-Ansari khadim Rasul sallallahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu afrahu bi tawbati abdihi min ahadikum saqada ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falatin, muttafaqun alaihi. Sahabi baban Hamza Anas dan Maliku, Allah ƙara masa da al-Ansari. Ai an san wane ne Anas dan Maliku ko? Wani sahabi ne mai tarin daraja. Lokacin da manzo Allah ya yi hijira zuwa Madina, ya shigo garin Madina, Anas bai shekara 8 ba a duniya kwata kwata. Sai mahaifiyarsa Ummu Sulaimin, Rumaisa'u kenan, daga cewa kowa na zuwa tare manzon Allah ya bashi wani abu na kyauta dan yayi murna wa zuwan manzon Allah garin su. Wani ya kawo kaza, ya manzon Allah na baka kaza. Kace ya manzon Allah ni ba ni da komai da zan iya baka, amma ga ɗana Anas na baka shi na maka aike a gida, yana maka aiki a gida. Shi kuma manzon Allah ka bashi abu baya maidawa. Ya karɓa Anas ya zama ɗan aikin shi, mai kula da abubuwansa, mai masa hidima. Ana ce dai shekara 10 yana manzon Allah hidima. Me yake raba da gidan manzon Allah? Kawai bacci. Amma zo da safe yana tare da manzon Allah har sai lokacin bacci. Tukun zai koma gidansu ya je kwanta, ko ya koma ɗakin da aka bashi ya je kwanta. Ya ce manzon Allah bai taɓa ce min dan me yasa ba kai kaza ba, me yasa kai kaza ba, saboda kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya samu addu'o'i daga bakin manzon Allah. Wata rana ita mama tashi ta shirya manzon Allah wani abincin liyafa a gida. Shi manzon Allah duk wanda ya kira shi, mun karanta a amma kuma ta ba cikin Nabiyu Rahama ko, duk wanda ya gayyace shi ko bawa ne yana zuwa dan ya girmama shi. Zuwan manzon Allah gidan daraja ne a gun mutum. Sai manzon Allah ya je gidan, ya je gidan su Anas, ga mamarsa Ummu Sulaimin, ga kuma mamarta ita kanta ko tsohuwa da tijuwa, ga shi Anas din, ga dan wani yaro ko maraya a gidan.
Su huɗu aka ba shi wani abu, aka ce manzo Allah, mun hirya maka liyafa ne, walima ce ko menene, ka zo lokaci. Manzo Allah ya karɓa ya ci. Ka ce manzo Allah, ka mana sallah, ka mana addu'a mana. Ya tashi ya ce ku zo a muku sallah gidanku, samu albarka, saboda hasken manzon Allah ya zo gidanku, ya muku sallah a gidanku. Wannan ba karamar daraja ba ce. Ya musu sallah, ta ce ya manzon Allah, kai wa Anas addu'a. To Allah ya masa addu'o'i. Ya ɗaya daga cikin sahabbai da suka kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kware da gaske. Ya zaka ji a cikin yan bid'a suna zagin su shi ma. Saboda in ka soke shi, ai ka soke hadisai kusan fiye da rabi ne ai. Ina ba ta kuna ganewa. Ya samu addu'o'in manzon Allah. Yake ba da labari, yake cewa na ji manzon Allah, ko ya ce manzon Allah ya ce sallama, in Allahu afrahu bi tawbati abdi. Ubangiji yana farin ciki, Allah yana farin ciki da tuba na bawansa. Idan bawa ya sabo, in ya tuba, to Allah yana farin ciki sosai sama da ɗayanku a ce yana kan raƙumi sai ya faɗi, raƙumin ya gudu a jeji, yana cikin halin tafiya, raƙumi ya jeho da kai ko ya jeho da shi ko sai ya faɗi ƙasa, ya faɗi ga tashi raƙumin ya shiga jeji a guje, ya tara nan ya tara, babu raƙumi, ya tafiyarsa. Abincinsa yana kan raƙumin da abincinsa da guzurin da komai sa kan raƙumin yake. Kuma a jeji ne wanda ba gaba ba baya, ba gida ba ko ina, kawai jeji. Ya yanke tsammani kawai mutuwa zai, ya nemi guri kawai ya zauna na jiran mutuwa ta ɗauke shi, dan ba abinci ba ruwa ba abun tafiya. Daga sai zauna dan ya mutu. Kuma sai Allah ya dawo da raƙumin. Za mu karanta hadisi na gaba ko? Dan hadisai biya ka hada dan a bayyana na farkon. Mu karanta na biyu. Yace wa fi riwayatin li muslimin, Allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falatin. Yace Ubangiji yana tsananin farin ciki sama da mutumin da yake cikin tafiya a wani jeji, wani fili, wani sahara, wani jejin da ba gaba ba baya, ma'ana ba gari gaba ba gari baya, tafiya ce mai tarin nisa kafin ka cimma gari ko ka cimma waɗansu mutane. Ya ce a cikin wani tafiya a cikin abar hawarsa, raƙumarsa ko dokinsa. Ya ce na ne ko fantafalat bihi minhu, sai ta sulluɓe masa ta gudu. Ko ya tsaya ne ya huta, ya sauka shi kansa, ko zai wani abu ne na tsugunno wa Allah, kafin ya juyo kawai ta shiga jeji, raƙumarsa ko raƙuminsa ko dokinsa, kawai ya gudu. Ya nema sama ko ƙasa, ba zai gan shi ba, babu shi, babu labarinsa. Kaga shiga masifa ko? Ya ce wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, akan abin hawar tashi kuma da ta gudun tabbatan akwai abincinsa, akwai abin shansa, ma'ana duk guzurinsa akan yake. Yanzu kuma ya juyo ko sama ko ƙasa ne ba tare sa, kuma ga dokar daɗe ce. Ya ce fa ta shadaratin fadda ja'a fi dhillaha, sai ya zo gurin fa ya isa minha, ya neme ta har ya gaji, har ma cire tsammanin ba zai ganta ba. Ma'ana ya nema, ya nema, ka san mutum wani abin sai bata, in tashi nema ai za ka yi mamakin sa ko ba inda baya duba. Ba wace ce wai idan raƙumin ka ya bata har duma sai ka leƙa tandun kwalli a kurki za ku ko a kurki mara dan sauƙi, har tandun kwalli ya ka leƙa. Kuma ana haka Allah za ga abin ka ne babba ne zai zo bata mai girma ne, amma abin da kake dubawan abin ba zai shiga gurin ba. Tsabar ranka kawai ya riga ya tugunzuma ne, zai kake ko ya dan faɗa nan ne ka ɗaga nan duk ɗaga gaba ka gaba ɗaya ba na yi ba, kai ta nema ko ka ta rasa ma za ka da ranka. To ga batan abu ba da daɗi yayi, akwai tashin hankali. Ya ce har ya yanke tsammani ba zai same ta ba, ya nema har ya gaji, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga baƙin ciki, ga gajiya. Kaga 10 da 10 kenan ko 10 da 20 maka. Ya ce sai ya nemi wata bishiya, fadda ja fi dhilliha, sai zo inuwar wannan bishiyar sai kishin gide kwanta. Wa qad ayasa min rahilatihi, ya yanke tsammanin ba zai samu wannan dabbar tashi ba, ta riga ta tafi, ya nema har ya gaji, babu alamanta. Fa bayna huwa ko nan fa bayna ma huwa kadhalik, yana cikin wannan yanayi, wala Allah bacci dan ɗauke shi kadan a wannan ya kwanta haka, sai bacci kuma ɗauke shi. Dan ba wace ce shi bacci barawo ne, bacci kuma haka ne, barawo ne, sata mutum yake wani lokaci. Kana son karkai bacci saboda wani abu, kawai da ka kai baccin baka sani. Yasa idan ka fara jin sa kawai ka tsaya ka yi shi in dai ba wani abu ba ne faru. Yace idh huwa Binaqat iz huwa biha qa'imatun indahu. Yana farkawa kawai sai ga raƙumarsa, ga abar hawarsa tana tsaya kusa da shi, ta dawo kamar ne bata ɗazu. Da ya nema har ya gaji, ya yanke tsammani ma shi yanzu mutuwa zai, saboda ba abinci ba ruwa. Kawai sai ga ta a gaban shi tana tsaye kayanta. Faka da kiɗamiha, sai kama ragamarta, ma'ana yanzu ya riƙe dabbar ko ya kama ragamar raƙumin ko dokin ya jawo shi. Kaga ya tabbatar yanzu na hannunsa kenan, yanzu ba zai gudu ba. In zai gudu ma zai makalkale sanya za su yi safi dai. Ya fito ya riƙe ragamarta kawai saboda ya shiga masifa ɗazu. Ya ce sun maƙala, sannan sai ya faɗa ishatul farhi, saboda tsananin farin ciki, tsabar abin ya burge shi, ya ji daɗi, ya yi murna, ransa kamar kace rai ya dawo masa, saboda ai da mutuwa zai, ba ruwa, ba abinci, ba abin tafiya, a jejin da kamar masu zuwa irin Libya nan ne yanzu. A ga wasa da rai ne ai, mutum ya kama wata hanya da za a kilomita sama da 500, babu gida, babu gari, babu ruwa, ba bishiya. A ga suna ta mutuwa akan hanya. Allah ka kiyaye, Allah fidda mutane daga cikin wannan musiba. Ya ce sai saboda murna ce, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sai ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda tsananin murna ya faɗi wannan magana a bisa kuskure na faɗa a harce, amma a ransa ba haka yake nufi ba. To wannan murnar da ya yi saboda ya samu yanzu kamar ransa ya dawo, mutu da ke tsammanin zai mutu, yanzu gashi kuma ya samu hanyar tsira, to haka ya murna ko? To da yake murna, Allah ya fi murna idan mutum ya tuba. In mutum ya yi sabo, ya yi fasadi, in ya tuba, to Allah yana murna da tubarsa. Tare da cewa suka ce malamai, shi fa Allah ba zai ƙare ba dan ka tuba. Dan Allah ce ya ibadi ko innakum lan tablughan naf'i fatanfa'uni, ku dukanku ba ku isa, ba ku kai amfani ba, bare ku amfanar da ni. Ko ba yi ba ne? Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum hada zalika fi mulki shay'a. Inda daga na farko zuwa na ƙarshe, da mutane da aljanu, a ce zuciyoyinmu kamar zuciyar manzon Allah, haka ya fi kowa bin Allah ko? To ya ce hakan bai ƙara wa Allah komai ba a mulkinsa. Ma'ana ka bi Allah kanka ka taimaka, shi ba ƙaramar komai ba. Amma duk wani shugaba yanzu ka zama mabiya suna ƙaruwa, daɗi yake ji. Shi yasa wanda ya ƙware a siyasa kullum jawo masu shiga fatin sa yake, ba korar sa yake ba. Duk abu da wanda ce a zo a yi sulhu, kar ku fita. Duk wanda ya ƙware haka yake so kowa a dawo fatinsa, saboda shi na ga tara yawan mabiya shine ƙarfi da izzarka. To shi Allah ba haka ba ne tsarinsa. In ka bi Allah, ba Allah ka taimaka ba, ba abin da ka ƙara wa Allah, kanka ka taimaka. Amma saboda falala ta Ubangiji da karamcinsa da kuma yake son bayinsa, in ka tuba daga hanyar shiga wuta, yanzu ka za ka shiga aljanna, kuma sai ji daɗi haka, kuma shi zai baka aljannar. Kaga wannan karamci ne na Ubangiji. Ina fata an gane. Shi yasa mutum ya ji kunyar Allah. Ba wanda ya san ka a duniya kamar Allah, babu, babu shi, babu. Ka saka ce idan ka tashi zaka yi sabo, na farko ka tuno girman Allah, sai ka bar saban saboda girman Allah. In ga wannan ka bai yi ba, to ka ji kunyar Allah, saboda ni'imar da maka ba ta kirguwa, kuma ya hana abu ka zo ka yi, kai baka jin kunyarsa ne? Yanzu ko mutum ne kai mai kunya ne maka alheri da aka abu ne baka iya masa bai. Ina fata an gane. To bari kuma Ubangiji. To haka suka ci. Yace ya faɗi wannan abin nan kalma ce aka da mishatul farhi, ya yi kuskure a furucinsa saboda tsananin farin ciki. Suka ce malamai abubuwa guda biyu ana mutum afuwa a cikinsu. Yayin tsananin baƙin ciki ko damuwa ko fushi, mutum ka iya yin wani abu na kuskure. To tunda ba asalin abin yake nufi a ransa ba, sai Allah ya bai rubuta masa matsayin zunubi ba. Ko suka ce Annabi Musa sadda ya dawo daga munajati da Allah, an ba shi alluna a rubuta da attaura, da ya samu labarin ga abin da mutane suka riƙa yi na bauta dan maraƙi, sai me? Sai wa'ada abun attaura, alluna attaura, ya watsar da su, ya je kama gemu Haruna ya jawo da kansa, yana jin haushin me yasa za a bauta wani Allah, duk abin da Allah ya kaza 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 kaza. To bayan an mara bayani ya samu kuma ya ce da fushi ya bar sa, sai ya ɗauki kuma Allah ya tare shi a gobe. Kaga ɗazun ba da gangan da gayyaye ba. Suka ce to mutum ne wani abu na laifi A cikin fushin da ya mai tsanani har hankalinsa ya gushe yayi bai sani ba, to ba a kama shi da matsayin fushi. Haka in tsananin farin ciki ya sa mutum ya wani abu na furuci ko na wani aiki wanda yake kuma haramun ne, in dai kudurinsa a zuci a ransa ba niyyar yi da gaske ba, shi babu laifi a kansa. Kuma kar ka manta, kar ka ce wai za ka yi Allah dabara. Allah ba za mu dabara ba. Shi domin yana kallon zuciyarka, ya san ranka, ya san zuciyarka. Ina fata an gane. Wannan kuma alfarmar manzon Allah ce. Mu al'ummarsa, duk wanda ya abu bisa kuskure ya ce inna Allah tajawaza li an ummati an-nisyan wal kadiyatu wa mustaqrihu alai. Allah yau al'ummar manzon Allah afuwa akan abin da kai bisa muntuwa. Ka san abu kaza ba ki, amma sai ka manta, sai kai kana azumi da Ramadana, kawai sai ka ɗauki ruwa mai sanyi kawai ka sha a mantuwa. A ga laifi da asalin abin, amma tun da mantuwa ne, a sunnar Manzon Allah ba komai a kanka, azumin ka lahiya alimi ne, Allah ne maka bonanza kawai, ka ci bulus, ba abin da za ka yi, ba wani ramuwa nan, shi da dai ne kawai. Haka shi ne mantuwa kenan. Ko kuma daga kuskure, ka ɗauka kaza ne, ashe ba haka ba ne, kuskure kenan. Kana cikin tafiya a jeji, ko kun je wani gari an sauke ku, an ba ku masauki, mai ba ku masauki ya fita kayansa, kayan alwala, za ka yi sallah, sai ka kalli gurin da kake, to na ne gabar, ba na yi ba, ka gama kalla, ka gama nazari, ka kawai kai nan ne gabar, kawai kai sallah. Bayan ka yi sallah, ka yi huta, ka yi bacci, ka tashi za wata sallah, sai kuma wancan ya dawo, sai ta mamu mi sallah, sai ta bismillah, kawai ka kai kuma kalli nan. To ta ɗazu ta yi, ba za ka sake ta ba, saboda ba daga gan kai ba. Na fata an gane, har ka ɗauke nan kuskure kenan. To duka wannan haga akwai waɗannan abubuwa a cikin su. Suka ce a ƙarƙashin wannan, ko me ma in ne na laifi ne mutum ya yi shi a bisa kuskure, babu laifi a kansa. Amma in ba haka ba, wannan kalmar da mutumin nan ya faɗa kafirci ce asalinta. Ya ce shi ne Allah, Allah ne bawansa. Haka da faɗan daga da saninsa ya fita musulunci, amma ya faɗa ne saboda tsananin farin ciki, ba na ya samu juyewar lafazai ne kawai. Ya zaga hatta mai masu fikihu na Malikiya suka ce in ka zo ka yi sallah, in ka ce ka yi ne sallar la'asar alhali kuma zahar za ka yi, fala sha alai, ba kawai akan kuma sallar ka ta yi, saboda asalin niyyar ta zuciyar Allah ta kaɗa ba ta faɗar ba. Ina ba ta kuna ganewa. To wannan shine. To haka dai ala ayi halin, wannan hadisin shi ma wani nuna al'umma ne cewa ashe Allah na so bayi su tuba. Kar ka damu da wai ka laifi da yawa, shi abun Allah duk laifinka in dai ka tuba da gaske zai yafe maka su, saboda shi mai yalwar rahama ce. Ya ce wa rahamati wa sa'at kullu shay ko ya ce wa an Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Musa, sunansa kuma shine Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, shine Abu Musa al-Ash'ari da ake faɗa. Yace anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala, ko inna Allah, lalle shi Allah ta'ala, yabsu yadahu bil laili da yato musi an nahar. Allah na shimfiɗa hannayensa da rana ko da daddare, dan wanda ya sabo da daddare da rana ya tuba. Ma'ana idan dare yayi, to Allah yana nan yana ka neman waye zai zo tuba, Allah ya fi masa. In kuma dare yayi, gari ya waye kuma, Allah zai shimfiɗa hannayensa yana neman wanda ya laifi kuma cikin daren ya zo tuba, shi ma a yafe masa. Haka Allah ke 24 hours, saboda shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala kullu yawmin huwa fi sha'an. Ba wani lokacin da Allah baya. Duk da ka tuba, Allah zai karɓa maka. Kuma ko da ka yi laifin cikin dare, baka tuba cikin daren ba har sai da gari ya waye, kana ƙuri da ka tuno kai abin fa da aka yi janna fa an saki layi, sai ka tuba yanzu, Allah karɓa. Ina fata an gane. Ya ce wa yabsu ɗaya da hubin nahari, lana shimfiɗa hannunsa da rana, da ya tuba musu al-laili, dan masu zunubai cikin dare su tuba akan a yafe musu. Ya ce hatta ta ɗaɗa shamsu min magaribi, har sai ran da aka waye gari rana ta fito daga yamma. Wannan abun na karɓan tuban bayan Allah dare da rana, Allah na ci gaba da karɓan tuba, ba zai daina ba har sai ran da aka waye gari rana, gari ya waye, ana shirin fitowar rana, ya ganta kawai ta yamma. To daga nan kuma tuba ya ƙare. Duk wanda ya tuba daga nan ba za ka karɓa masa ba, saboda an zo ƙarshe, zamani ne na zuwa. Muna fatan kada Allah kai rayuwar mu lokaci dan ƙarshen bala'i ke.
Ƙarshen bala'i kenan. Duk wanda ya ga wannan abin sai tsorata ya yi imani, Allah bai karɓi imanin ba. Dan an riga an gama, an ja layi. A nan kawai an ware ‘yan wuta gasa da ransa suna yawo a duniya, ga kuma ‘yan aljanna suna yawo a duniya, kowa ya san kowa kuma ba dama a canja. A ga bala'i. Shi sa kai gaggawar tuba, kuma lokacin ba ka san yaushe ba ne, ba wanda ya san lokacin yaushe ne. Shi yasa kullum kana tuba, kana neman gafarar Ubangiji, dan baka san yaushe ne ma za ka mutu ba. Kuma ya nuna maka, suka ce wannan hadisi ya nuna mana cewa shi Allah yana karɓar tubar bawa ko da ya yi jinkiri a gun tubar. Ya yi saɓan da daddare, amma cikin daren bai tuba ba, wala Allah ma a cikin daren yana jin daɗin saɓan da ya yi. Bayan ya ɗa saɓan tun ɗazu farkon dare, amma ya zo ya ci gaba da hirarsa, ya kwanta yana jin daɗin ma abin da ya aikata. Sai da gari ya waya sai tana kai, wannan fa abin da ya cikin daren nan bala'i ne, sai tuba ga Allah, Allah zai karɓa masa. Suka ce kuma yana nuna maka cewa ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk laifin da mutum yake yi a matsayinka na musulmi mai imani, shine kuma masa fatan Allah shirye shi. Ya Allah ka shiryuwa ne. Musamman a cika masa addu'a lokacin da baya cikin dare, ko a wurin kasuwancinka, ko a sallar ka, ce ya Allah wane ka shirye shi. Sai ka ga Allah sai karɓa. Babban abin kuma shine kai da kamar addu'ar tunda baya nan, sai Allah ya ce da mala'ika ka gaya masa addu'ar da yau dan uwansa na karɓa, kuma shi ma na mara irinta. Kaga lafiya kalau kenan. Yasa muna yau junan mu kyakkyawan fata. Kar ka ga mutum ta aikata wani badala ka ce wannan kai wani ɗan iska ne, wani ina su ina Allah. Sha'anin Allah ba haka ba ne. Gashi nan misalai babu adadi, wanda ka san shi sama da shekara nawa tiburan kullum a cikin maye yake da sata da iskanci, amma kuma ya tuba. Suna nan da yawa, su kirgu ba. Suna nan da yawa, ba su kirgu ba. To shi yasa kullum ka mutum kyakkyawan fata, ko me jin in ya baka cika Allah shirye ka. Dan uwanka ne, ɗanka ne, mai ɗanka ne, lokacin Allah shirye ka. Allah to sai ka kana samar addu'a kyakkyawa, kuma sai ga Allah ya karɓa maka insha Allah. Yace wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatla ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alaihi. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi shi ma daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya tuba kafin fitowar rana daga mafaɗarta, kafin a waye gari ta fito daga yamma ita rana, to Allah zai gafarta masa. Shi yasa Allah ya ce a gaya wa ma bayin Allah ko qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Duk laifin da kai in ka tuba daga sai kafin ka mutu, Allah zai karɓa maka, kuma zai ma tuba cikin sa. Shi yasa kada ka ce ai mu kan mun san ma dai ba za ka karɓi tuban mu ba. Akwai masu faɗan haka, ya ce ai shi ya san ina ai Allah ba zai karɓi tubansa ba. To wannan kuskure ne. Allah na karɓar tubar bawa matuƙar dai bawan ya tuba ne kafin ya zo gargara. A inda ba karɓar tuba shine in mutum ya zo mutuwa, ya zo gargara, ya ga cewa yanzu kawai go no go, mutuwa ce zalla, don ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Shine irin abin da Allah ba da labari game da Fir'auna ko ya ce falamma adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ce al'ana, sai yanzu a ba zai yi ba, a ba zai yi ba kuma ai an gama, ai ba zai yi ba yanzu. To duk abin da kai na sabo, in dai ka tuba da gasken gaske, Allah zai karɓa maka. Kawai ɗaya ne, in ka zo mutuwa, rai ya zo hulqum, rai ya fito sama ƙirji, numfashin ya fita baya dawa, in ka ce Allah na tuba, suka ce ko tuba don wuya ba lada. Da gaskiya ne, ba lada, ba lada. Saboda to kai ka tuban ma ka ci gaba da iskancin a lokacin akwai lokaci ne idan zai fita dole ka aika bar duniya ai. To shi yasa kana cikin jin daɗin ka da ranka, ka yi nadamar abin da kai, ka tuba da gaske, kudirinka mai kyau, Allah zai gafarta maka ko mun yi saban ka kuma. Har ma a wata aya haga mun karanta, mun sha karantawa a ƙarshen Furqan ku, in mutum tara sabo, yayi shirka, yayi zina, yayi kisan kai, yayi waye, duk yayi sabon da ka sani, to in ya tuba ce illa man taba wa amana wa amila wa sala fa ulaka, me za musu canja ma zunubin za a yi. Da zunubi ne miliyan 1 tara, sallah ce a maida mu da shi zama lada miliyan 1, saboda shi Allah ganiyun ne, Allah ba talaka ba ne, Allah ba maroci ba ne. Na fata an gane. Ka yi sabo miliyan 1, A madadin a to an rushe saɓon, yanzu fa ɗanka ya zama ba saɓo ba zunubi. To Allah baya haka. In ka tuba da gaske kai aiki mai kyau, ya ce wannan saɓo miliyan 1 an mai da shi yanzu lada miliyan 1. Kaga lafiya kalau kenan. Wannan gun Allah ba komai ba ne shi. Shi yasa duk mai hankali ya riƙi tuba ya mai da shi shine babban wuridinsa. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab, daga baban Abdurrahman shine Abdullah bin Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar kenan ko? Ayan san wane ne shi? Yau ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce inna Allaha yaqbal tawbata abdin ma lam yugargir. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan. Yace Allah dan wani kace manzon Allah ya ce Allah yana karɓar tubar bawa. Yasa da ka tuba ga Allah zai karɓa ma, zai yafe ma, zai baka lada, matuƙar bawa bai zo gargara ba. Gargara shine rai ya zo makoshi kawai, go no go, ko kuma mutum yana aikata wata baɗala da shikiyanci da iskanci wanda ake yi da ƙarfi, yanzu babu ƙarfin. Kuna ganewa? Ba ƙarfin yin saɓan, ba wai tuba yayi dan da gaske ba, babu ƙarfin yin saɓan ne. Kaga zan ce kai ba dan kura ta lafiya ba, haka zai ce ko haka ba tuba yayi ba. So sai ya zai da ya samu dama zai kai. Ah, ina ga an samu mutum tsoho yanzu ba zai iya ma yin zinar ba, sai ya samu kuma ƙananan yara yana masa wani abun da ba kuma zinar ba ne, shi ma kuma lalata ne. Ba ana samu ba. To yanzu nan ba dole Allah ya tsare masa albarka ba. Da ƙarfin sa har ƙarfin ya ƙare ya kasa yi. Wani saɓon kuma da kuɗi ake yi, shi kuma kuɗin ne ba shi da shi. Shi yasa ba tuba yayi ba, dan dole ya bari. An talauci bala'i ne, ya naɗe shi. Shi saɓon da kuɗi ake yi, caca ake yi, bai da ko sisi, da me za a caca da shi? To kaza ake yi, da kuɗi ake yi, bai da abin kuɗin, sai ya haƙura. Ba tuba yi a ransa ba, rashin wannan kuɗin ne. Za ka yi tana ce maka haba, ai wallahi ko yau na samu dole a yi kaza, zai faɗi wannan abin da yake ransa. To wannan ba tuba ba ne, wannan ba tuba ba ne. Kuma Allah ya sani, insha Allah ba a masa 419 yau, amma dan adam zaka iya rudarsa ya ce maka kaza. Zaka samu shi kuma wani ya ce ya tuba, ya daina wannan abun, amma kuma yana zama a cikin mutane yana ba su labarin wannan saban da yake yi a baya. Haba, ko yanzu da kuka yi ma, ai na gaya ma sanda suka je Lagos, ka ji bala'i, ba a san lokacin ba ma. Ai a lokacin suka yi sai ba labarin batsalar da ya riƙa yi. To haka wannan shi babban matsayinsa ma shine ya fi kowa mummunan matsayi a gun Allah. Dan duk wanda ya sabo sai Allah ya rufa mar asiri, ba a gan shi na saban ba. Allah ga dama rufa mar asiri, kuma sai yake ba da labarin saban shi da kansa. To wannan ya fi kowa mummunan makoma gurin Allah. Haka wanda yake ba labarin ba sani ba. Wani kuma shi ne yake koya matasa ma kalan sabo saboda da yayi. Kaga wannan duk ba tuba yayi ba. Saban da ya a bayan yana nan, kuma Allah zai ɗauko masa bala'i ya ƙara masa, tunda kuma da koyar ma da sabo. Kaga ya shiga uku. Zaka sai mutum ya kiyaye tuba, su ake kaji da gaske. Idan muka ambata daga malamai suka yi magana satin da ya gabata, shine kai kuduri a ranka ba za ka ƙara yin wannan laifin ba. Sannan kuma ka ji cewa ka yi nadamar yin ma abin da kai, kana jin ma haushin kanka, dan me ma kai kaza, sai ka yarinta dai, Allah ya yafe mana. Ka rinka jin haushin ma da ka je guri kaza daɗin, kana baƙin ciki. To shine tuba mai kyau da Allah kuma zai baka lada mara adadi a cikin sa. Muna fatan Allah ya yafe mana. Ko wa an waye zai karanta ko babu matsala. To ya ce wa an Dar bin Hubaysh qala ataytu Safwan bin Assal radiyallahu anhu as'aluhu an al-masih an al-kufaini. Wani tabi'i ne ya ce sunansa Dirr bin Hubaysh, ya ce na je gurin sahabi Safwan bin Assal as'aluhu an al-masih an al-kufaini, dan in tambaye shi game da hukuncin shafa akan kufi. In kai alwala, ko mutum ya yi alwala a gidansa da safe, ko ka yi walaha ne, ko za ka tafi karatu makarantar ka ne, ko ofis ko ina ne, sai ka saka safarka. Don malamai suna ba wa safa matsayin kufi a yanzu. Ana ba ta an gane, kai mutum ne mai son sa sau ciki da safa a ciki, sai ka yi alwala Sai ka saka safarka a yanzu kenan, sai ka saka ka tafiyarka. In azahar ta yi, in za ka yi alwala ta azahar, saboda ka je ka yi bawali ko ka yi rihi ko ka yi wani abu makamancin wannan, za ka sake dai alwala. To in ka zo ka yi alwala gaba ɗaya ka shafar kai, ba sauran ta kafafuwa ba, to kai ba za ka sauran kafarka ba, sai ka sa hannunka ka taɓa ruwa, sai ka shafa kan safar taka, shine kaman kofi kenan. Kawai sai ka sallaka ta azahar shi kenan. Sharaɗin shine kan ka saka safar ka yi alwala. To dan ka yi abin da ke karya alwala a yanzu, in ka tashi sake alwala ba ya ka ce safar ka ba, kawai ka shafa kanta da hannu ɗaya, wacce kafar ma da hannu ɗaya, shikenan kalas, ka je ka sallah. Manzon Allah ne koyar da haka saboda neman al'ummar sauƙi, kuma Allah tabbatar da wannan hukunci ne. In kana zaune a garinku za ka wuni da wannan abun a hannun, ma'ana kana wannan uzur, ka yi azhar ɗinka haka, lasar haka, magariba haka, isha ma haka. Kaga musamman lokacin sanyi, ka saka safarka, wala ka yi kana wani gurin da aikin ka ba za ka gida da wuri ba, to ba ka tuɓe ka wanke kafarka ba, to ka shafawa har ka gama wuni. Amma in ka cire safar bayan da ka saka ta, sai kuma ka cire ta, to hukunci kuma canji yanzu. Kuna ganewa? Yawa, to ba zai ba yanzu. To shine sai ce na je tambayi wannan sahabin game da hukuncin shafa akan kofi. Fa qala, sai ya ce, ma ja'a bika ya Dirru, ya kai Dirru, me ka gurina? Fa qultu, nace masa, ibtiga al-ilm, na zo neman ilimi ne. Tabi'i ne yake ga sahabi haka, ya ce masa sanda zuwa, lale marhabin, ga guri zauna, ko kamar ka faɗa ka ma alalla an bashi ruwa ko an bashi lemo ko kaza ko kaza. Yace me ya kawo ka, me ka tafa da kai? Kala, sai ya ce, ji'itu a ibtiga al-ilm, na zo ne neman ilimi. Fa qala, sai ya ce masa, innal mala'ikata tadau ajnihatiha li dalibil ilmi idan bima ya dalibu. To bari in baka albishiri, ka sani tunda abin da ya kaka kenan neman ilimi, to mala'iku suna saukar da fuka-fukinsu, suna yin rumfa ko lema ga ɗalibin ilimi mai tafiya neman ilimi. Inda ka tafi neman ilimi, to mala'iku suna ma wani escort na musamman, suna kare ka, suna saukar da fuka-fukin gare ka don su girmama ka kuma su maka addu'o'i da umarnin ubangijinsu. Ya ce saboda sun amince, suna jin daɗin abin da yake. Suka ce malamai a nan, to wani irin ilimi? Ka san mu yanzu a Najeriyance an ga kana magana ilimi, aka ce ai yana da ilimi, da ake nufi ya yi boko ko ya yi karatu ne, da ake nufi ya yi karatun boko. Ba maganar ilimin addini. To ilimin boko in kai hikaya a banza, ba maganar wannan abun a cikinsa. Shi wannan abun ka ne kawai. In kai dan Allah, kai aikin Allah, sai baka lada. In kai dan duniya, to dan duniya dama kai, ko ka samu ko ka rasa. Na ba ta gane. Wata ibara na kai wani principal ziyara kwanan can, sai ke ban labari game da wani abu, ya ce shi, ya ce yayi boko ne saboda saci kuɗin gwamnati, sai Allah ya so shi da rahama, sai ya ba shi aikin koyarwa. Kuma gaskiya ya faɗa. To na koyarwa wani kuɗi zaka samu? Zaka samu kuɗi. Yace wallahi Allah so da rahama. Yace shi yanzu daɗi yake ji, saboda asali ce shi so yake samu kuɗi, kuma sai gane ai ba a samun kuɗi a gwamnatin ba ta za ka yi ba, dan albashin bai kai ka samu kuɗi ba. Ka siya mota kana hawa, kana jin daɗi, ka gina gidaje, ka yi aure aure, ka je Maka, ka yi kyauta, ka sa wannan gida, ka ce ƙarya ne, sata za ka yi. To sai Allah ya so shi da rahama, sai ya bar shi aikin koyarwa. Albashi ne shi ma sai an ma wulaƙanci kafin a baka. Ya ce sosai kuwa. Eh, an yi sa kan shi ba. To amma shi yanzu misali ai kallo yayi, sai gano ga abin da ya faru, sai da to wannan abin da Allah masa shi daidai ne, ya gode wa Allah. Haka ba za ta kuma ba. Ta me yasa ta yara ya ku taro PTA, to ne PTA gaba ɗaya ₦5,000, 10,000, shikenan fa. In kana principal din ma nawa ne kuɗin? Me za a tara a makarantar? Ya ba ta tara 50,000 ne a watan gaba ɗaya, ko a tara 100,000? To wace 100,000 a cikin mutane ga malamai, ka ce ka kaɗai ne, ai ba zai yi ba. To ka gani ai, in kuma zaka ɗeba abincin dani ne an kawo ana dafa ɗalibai, to nawa zaka ɗauka? To Kano nawa zaka ɗauka? Ai duk ka gani ka kashe kanka ne, ko ba za ka talauci ba. Amma wanda zai je sai rubuta a fitar da miliyan 100, miliyan 30, kaga ai tsakaninka da hidda nisa. To Allah dai tsare imanin. Yake cewa faqala inna malakata tadaw ajnihatiha Li ɗalibil ilmi, lalle ka sani su mala'iku suna sassautar da fukafukensu, suna yau ma ɗalibin ilimi wata inuwa ta musamman ga mai neman ilimin addini, ridan bima ya ɗalibu, saboda suna yarda da abin da yake nema na ilimi. Fa qultu, sai na ce, innahu qad haka fi sadri almasu alal kuffaini. Abin da ya sanar da gurin ka shine ni ina kokonto ne, ina jin rashin nutsuwa a zuciyata dangane da shafa akan kofi. Ya za a ce mutum kawai ya sa kofinsa da safe, kuma zai sallar azhar, zai yi alwala, ba zai cire ba, ba zai shafa kansa? Yau wani abun ya ɗaure mun kai, kamar ka ce haka tambaya yake. Kufaini ya ce ba da lagaidi, bayan kuma ya je ya yi tsugunno, ya yi ba haya, awul bauli, ko ya yi fitsari. Ma'ana da safe ka yi wanka, ka yi alwala, sai ka yi wala harka, za ka fita wurin harkokinka, sai ka saka safarka ka tafiyarka. Kuma bayan ka je kasuwarka ko ofis ɗinka, sai ka shiga banɗaki ka yi tsugunno ko bawali ko bayan gari, ba ka ba ne? To ka gama, kuma za a yi azahar yanzu. Haka sai aka ce maka a shari'ar manzon Allah, kawai in ka gama komai, kai shafar kai, saura wanke kafa, to kar ka sai safarka, kawai ka shafa kanta, shikenan ka gama. To shi ce shi wani abin ya ɗaure masa kai, amma zo ne ga sahabi nan kaman bayani manzon Allah ne yake yi, kuma Allah ne ya ce a yi. Kaga ya zo gurin neman ilimi ko? Ya ce wa kuntum ra'an min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kai din mutum ne daga cikin sahabban manzon Allah, mana kai sahabban manzon Allah ne. Fajitu as'alaka, sai da don in tambaye ka, hal samitahu yadhkuru fi dhalika shay'in? Ka taba jin manzon Allah yayi magana akan shafa kan kufi, cewa aka saka kufi aka zo yin sallah ta gaba, bayan an je an yi fitsari ko bayan gari, kuma ya shafa kawai kar a cire shi? Ka taba jin wannan? Qala, sai ya ce masa na'am, ya ce na taba jin manzon Allah ya faɗa. Kana ya amuruna, ta tsaya maka ji, manzo Allah ya kasance yana umartan mu, iza kunna safaran, in muna halin bulaguro, aw musafirina. Haka wannan shakka ne na shi mai ruwaya. Safaran muna tafiya, musafirina masu bulaguro, duk kusan abu ɗaya ne. Kuma ka ce kawai aka ce in muna halin bulaguro, muna da kifafana, kar mu cire kufin mu talatata ayyamin wa layalihinna, kwana 3 dare da rana. Ya ce manzala ya gaya mana, ya ma umarce mu, in muna halin bulaguro to kar ka ce safarka, sai dan wanka za ka yi kuma. Amma in dan wani abu ne, haka lokacin su sahara ce, kuma tafiya ce ta wahala ko haka yanzu, kamar yanzu ka ce sojoji ko jami'an tsaro wanda ma su akwai doka ma akan tattakalmi a cikin harkokinsu, ba haka ba ne? Don ka tashi yin alwalarka, musulunci ya baka wannan ƙofar, ba ruwan ka kai dan musulmi ne kar ka ce ka shiga cikin damuwa, kaga to ni ya zan yi, ni musulmi ne, dole in cire kabata. A baka da ilimin addini, kawai ka shafa kai, kalas. Ina fata an gane.
Gaskiya har yanzu ya tambaye ka kan bambancin safa da
Da kufi ko? To me ya tsoriyar fata ne?
Haka ko safa ne.
Tsimma ne. Eh.
To ya ko sai
Eh, haka suka ce malamai, suka ce a hukunci ɗaya ne, saboda abin da take yi ta safar shi hukun hima yake asali. A wancan zamanin su shi ne matsayin safa, domin akwai takalmi a lokacin ma. A lokacin ma akwai takalmi, kuma akwai kufi, ana iya tafiya da shi. To safar ma tafiya da ta yanzu sosai. Gurare ne kala kala ce, zuwa ga su zamani ba suna nan kala kala ne. Yanzu kai zaka aikin haji ko umara, saboda sanyin da tayil din yake da shi, tayil ɗin nan na yin dawafi da kuma na yin Safa da Marwa, to waɗansu ba sa iya taka tayil saboda sanyinsa. Akwai da aka saka safa ce, amma matsayin kamar kuma da ya yawo da ita kawai. To suka ce duk hukunci ɗaya ne kawai. Suka ce kuma kana maganar ai safa tana ɓulewa, to kuffin ma a wancan lokacin yana ɓulewa saboda talauci da yanayin rayuwa, kuma yake masa hukunci ne ɗaya. Yawa, to shine suka ce duk hukunci ɗaya ne, haka suka ce malamai. Saboda ana lura da hukuncin yalo shine sai a ga menene asalin makasudi, ma'ana illa. Misali da Allah ya hana shan giya, suka ce menene babban bala'in giya din aka hana? Shine maye, buguwa ko? To yanzu ko ba ruwan giya ba ne, duk wani abu da zai bugar da mutum kawai a ɗauki hukuncin giya. Kuna ganewa? Misali yanzu ga ai wani ba ruwan giya da kurɓa ba, zai shaƙi wani abu ne a hancinsa kuma zai bugu, to sunansa giya, ko ya sani ko bai sani ba.
Wani kuma ya ɗauki wani abu ne dunkule a cikin leɓen sa ta baya, ya wani gum haka da shi, shi ma giya ya sha. Na fata kuna ganewa. Ba ana buguwa ba, in dai an bugu sunansa giya. Ya zama da cewa kullum muskirin kamrun. Na fata an gane, duk abu mai bugarwa kawai giya ne. Sai kuma na biyu, akwai wani shi saboda tsabar ya saba shan kayan mayan, in ya ba zai bugu ba, to har yanzu ne shi ma giya yake sha. Dalili shine shi kuma inda yake samun buguwa shine in bai sha ba, ba zai iya komai ba a duniya, ba abin da zai iya yi, ko motsi ba zai yi ba. Sai ya sha abin zai fara magana irin ta kowa, zai aiki irin na kowa, ma ba buguwa zai ba, saboda ya riga ya zama jikinsa buguwar. Ka gane? To haka wannan shi ma giyar ce har yanzu, duk da shi zuwa buguwa yi ba, amma asalin abin mecece? Giya ce dama, asalin ta asalin kenan. Sannan kuma na biyu, sai ya sha zai iya rayuwa irin ta kowa. In bai sha ba, saboda sabon da yi a da, ba zai iya komai ba. Wata shekara an yi wani soja mai kirki ya zo nan garin lokacin tsakiyar Boko Haram, sai ya zo haramta duk wani kayan ƙwaya da maye da shikenci, kuma ya tara duk masu saidawa, ya ce duk na san ku, ya ce duk na san ku, doka ce ƙwaya ɗaya, daga yau duk wanda muka kama da shi mutuwa, ku je ku ci gaba da yi. Haka ya musu. Sai aka waya gari babu mai sai da ƙwaya a garin nan. Sai aka mutane sa tare lafiya, a he yan ƙwaya ne ba sani wallahi. A'a, ba shi din ba, mutanen gari haka, ashe yan ƙwaya ne, saboda ba in ba su sha ba, ba za su iya komai ba, ta zama jikinsu. Dole in gari ya ɗauki ƙwaya ɗaya ko biyu ya sha, kun zai iya walwala da mutane da kowa yake rayuwa. In bai sha ba, ba zai iya komai ba a wannan yinin. Aka ta samun patients kawai da yawa, wani ba iya tafiya, wani ba iya tashi ba, haka kawai. To ka gani, to ka gani, ya yi ƙoƙari, muna masa fatan Allah taimake shi. Eh, Allah yana nan da ransa har yanzu. To shine to zaka sai ce manzala ya umarce mu cewa idan muna halin bulaguro mu bar, kar mu cire kuffin mu har kwana 3 in kana halin bulaguro. Ina fata an gane, da yini 3 da dare yare guda 3. Yace illa min janabatin, sai fa in janaba ta kama mutum. Amma dan kayi fitsari ko ka je kayi tsugunan bayan gari, wannan ba zai saka cire kufi ki alwala ba, kai ka shafa kanta tsawon kwana 3. Amma sharadin shi ne kafin ka saka kufi na farko din sai da kai alwala. Yayi azhar da alwalarsa ya sa kufinsa, zai bulaguro, to zai kwana 3 bai cire kufin ba. Amma in san da ya saka shi bai alwala ba, sai yana tafiya lokacin sallah kama shi, zai alwala yanzu, dole sai ya cire shi ya wanke kafafuwan kafin ya mai da su cikin kufin. Na fata kuna ganewa. Yace wala nami, ya ce lakin min gaidin wa baulin wa naumin, amma saboda kawai mun yi bayan gari ko an yi fitsari ko an yi bacci, to ba za a cire ba. Yace fa qultu, sai na ƙara ce masa kuma, hal samituhu yadhkuru fil hawa ko shay'an? To ka taba jin manzala ya faɗi wani abu dangane da son zuciya, alhawa? Qala na'am, ya ce eh, kunna ma rasul sallama fi safarin. Game da son zuciya, ma'ana abin da kake so a ranka, me hukunci game da wani abu da kake son shi a ranka, shine hawa. Ana kana son wani abu a ranka, baka yi abin ba ko baka wani mai abin ba, to za a ma hukunci game da haka? Shine ke tambaya shi wannan tabi dan ya nemi ilimi. Sai ya ce masa eh, na taba jinsa. Ya ce wata rana muna tare da manzon Allah a wani bulaguro. Kaga sahabi fa mala, ai sahabi ya gode wa Allah. Ya ce muna tare da manzon Allah a halin bulaguro sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fi safarin fa bainama nahnu indahu, muna tare da manzon Allah cikin wannan bulaguro, iznadahu al-arabiyyu, sai wani mutumin ƙauye ya fito yana ƙwalla manzon Allah kira bi sautin ko bi sautin lahu jahariyun, ya daga murya sosai, ya rasulullah. Kasan dan ƙauye ya daga murya saboda ba shi da ilimin cewa ai an hana mutane daga manzon Allah murya. Haka Allah ya faɗa ko in za ka kira manzon Allah dole ka sassauta da muryarka kuma ka canza lafazi cikin ladabi da girmamawa. To amma shi bai sani ba, ba da ilimi. Yace to ka taba ji manzo Allah ya faɗa wani abu game da aka ce muna tare da shi, sai ga wani mutumin ƙauye. Suka ce a wata ruwaya an wuce ta gefen ƙauyen su ne, sai aka ce masa kaga tare mutanen can, to su manzon Allah ne sahabbansa. Sai fito aka ce wancan da kake gani kaza din shine manzon Allah. Sai fallo a guje.
So yake ga manzon Allah ya tambaye shi wata magana. Yana gudu sai kamar ma ba zai iya cin masa ba, sai gaggawa ya kago, sai kwalla kira, ya daga da ƙarfi ya kwalla manzon Allah kira dan a tsaya a saurare shi. Ya ce ko ya Muhammad, a ga mutumin ƙauye bai san ma cewa ba a ga manzon Allah haka ba, shi sai dai ka ce masa ya Rasulullah ko ya Nabiyallah, na fata an gane. Amma ka zo ka ce ya Muhammadu, suka ce in muka ji wannan kalma daga bakin wani to ɗayan biyu ne, ko dai ba Yahude ne ko Nasara ko kuma mutumin ƙauye ne wanda ba shi da ilimi. Amma manzon Allah ba a ga masa haka garan garan ya sunansa kuma ba a yi, Allah ya hana. Ihi fa qala, sai ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu. Fa ajabahu Rasul sallama na hawan min sautihi. To dake manzon Allah, Allah ya kaddara masa shi ma ya zauna a ƙauye dan ya koyi mu'amala da ƴan ƙauye. Na fata an gane, sai ya amsa mar da irin salon muryarsa, kaga dan ya kwantar masa da hankali. Suka ce a wannan akwai nuna kyakkyawan halin manzon Allah. Kaga shi da ya zo daga murya, sahabbarin su ya ɓaci, har ma suna ma bige shi, kwanta kai ki nutsu, ba a yi annabi haka, sai domin sai ga kamar ko laifi yayi. Kuma za sai ya ji abin da ya faɗa, sai ya juyo ya tare shi da irin yarensa, da irin hausarsa, da irin al'adarsa, dan a kwantar masa da hankali. Haka da misali ya sha kunu bai kula shi ba, kuma da nan ana hantare shi, har yanzu kan ta kasa magana saboda farjini da tsorata da zai da kanta sai ka cewa komai, kama sai masa sake fuska kuma masa amsa irin tasu da ƴan ƙauye, zai yi cewa a is normal, ba na ba ko yau kaga yamma yanzu ka samu samari ne zaka musu bayani, ai ba irin yaran ka suke yi ba, ko yaran kuɗi da su. Eh, ana gaba ce ya mutumin ya ina labari, kawai su shikenan an gama, sa kawai an wuce gurin faka faka, kawai shikenan kawai an gama. To ya ne ce kawai a ba na kawai normal, shikenan kawai ya kai da sula normal, kawai su sun gama yaran su. Ya kuma gaba da shi, baba ne na wuni abun lafiya, a kai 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 gayo, ai a gayo ba a wani na wuni, ai ya wani ai a yaran gayo babu ina wuni, ai a ce kai ya kai ne ya to me labari, to yake ce yan jarida kawai su ne labari, suna ban dariya sosai ƙwarai kuwa. Eh, ya kai ne to la normal, ka ce fa ƙaryar banza. Wani ce saboda ai ba ce fa ne da ce normal ɗin, ai ba da nauyin kowa a kansa, haka shi normal ne kawai, ah, normal ne. Eh, yau shi yana ruwansa, ai shi diga wayarsa a hannunsa, ya san zai zo gida za ya samu abinci ya normal kawai, ba a normal kawai, ba da matsala. ₦500 ma is normal, kuɗi ne a gunsa, shi ta ishe shi rayuwa, ya ci indominsa kawai ya ware, ba yake nan ba. Eh, ya ce sun da amsa masa na hawan min sautihi, da irin shi ma ɗaga muryar da ya ɗaga ɗazu, sai ya juyo ta masa ha'umu gane anan ya kai mana ƙaraso. Wanda suka ce kyakkyawar mu'amalar manzon Allah ce, saboda nuna masa cewa ya kwantar da hankalinsa, abin da ya yi ba a ce mar ya laifi ba, sai ya zo ne yanzu an karɓi uzurinsa, to kuma sai a koya mar ladabi saboda gaba. Na bata an gane. To ga ba an tare shi ba, amma za ku ɗan suna nan a cikin garin nan fa, idan ka je wani ma abokinka ne fa, ka san shi fa, abokinka ne fa, ya tara ɗan yara wai su muridansa ne. In ka je kuka tafa da shi ka ba shi hannu, in suka rena ka kawai su biyo ka, sai su biyo ka. A wani shi fa me suke ce masa, sai ji ko khalifa ko wane ne, ba a ba shi hannu, sai su gaya maka, saboda shi ya gaya musu haka, sai a biyo ka cewa ba a ba malam hannu aka zo nan gaba. A nan gashe ma akwai su. To ana ba su abinci suna ce ya tara su sun kira na iyayensu, ba sa iyayensu aiki, ya kwaɗo bure musu kunne, iyayensu ma sun mai da su shirme, sun koma gidan shi, yana ba su 500 ko 1000 ko kaza ko kaza ko abinci, shikenan ya zama wannan kashe din ba a ba wa sheshi fa hannu ba. Sai to amma ya sai ka ya san ga cewa kai din galagala ne, amma sun san kai ma a tsaye kake, ba za su maka ba, shi ma zai hana su, zai hana su, ya san ayo da wa yake harkar, amma suka na kawai su biyo ka guje. Kenan gaban ka ba a bawa ya sayyadi hannu. Allah sauƙi, Allah ka tsare imanin. To sai ya amsa masa, ya ce da irin sautinsa, fa qala, ce ha umu gana nan. Fa qultu lahu, ko sai ni na ce masa, in ji wannan sahabin, sai na ce wa shi wannan dan kawai, wai haka kai canka ugdu sautuka ko min sautuka, ya ce kai rage maganarka a gaban manzon Allah, ba a ɗaga murya a gaban manzon Allah. Shi wannan sabon ne ya hana shi ma, ce kai ba a yi manzon Allah kiran fa, Ka naɗe muryarka, ka ladabi, saboda ƙauna da suke wa manzon Allah so sahabbai. Ina fata an gane. A ba mun karanta kisar wani sahabi ba, Handala ne ko waye ne daga cikin su, mutum ne mai murya irin babban muryar nan. Shi haka Allah ya shi, yana da murya sosai. Wata ran sai daɗe bai zo gun manzon Allah ba. Sai aka manzon ce ba na ganin wani, a je a duba shi yana ina ne. Aka je aka same gida, sai kuka yake. Me ya faru? Ya ce wallahi Allah ya faɗa cewa in an zo gun manzon Allah ana sautar da murya, ni kuma murya ta gata babban murya ce, ina jin tsoron kar in je gun manzon Allah ne masa murya sama da tashi, Allah kuma ya halaka ni. Manzon Allah ta kira shi, ya kwantar mana kai ce a'a, kai baka cikin wannan magana, ai Allah sa haka ta kai baka ciki. Aka masa dai bayani, hankalin sai kwanta. To ka gani, kace na ce masa kai ka kiyaye fa, ka rage mu da ka gun manzon Allah, fa innaka indan nabi sallallahu alaihi, kana fa gaban manzon Allah ne. Wa qad nuhita an hadha ko nuhina an haza, kuma Allah ya hana mu daga manzon Allah murya. Ina ba ta an gane. Kaga yanda shi yana masa bayani na ilimi, saboda sa tare da manzon Allah su kullum sun san ayoyi da aka faɗa game da rashin daga manzon Allah murya in za ka yi magana a gabansa. Faƙala sai ce wallahi la agadu, ko a ɗan kawai sai hankali ya ce wallahi ba za ta muryar ba, wallahi ba za a yi magana a hankalin ba, da ƙarfi za a yi. Sai an yi ƙalil arabi, sai ya zama mazala, sai ya ce mazala, ya mazala, almar'u yuhibbul qauma wa lam yahaqu bihim. Ba ni labari me hukuncin mutumin da yake son waɗansu mutane a ransa amma bai taɓa gamuwa da su ba, yana son su a ransa amma aikin da zai yi ba zai kai shi gamuwa da su ba, ko kuma bai taɓa ma gamuwa da su ba amma yana ƙaunar su, yana son su a ransa, shi ya hukuncin su yake? Faƙala sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi, almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyama. Ai shi mutum ran tashin kiyama za a tare za ta da shi ne da waɗanda yake ƙaunar su. Sai za ga wannan kalmar tana da daɗi a wani ɓangare, tana kuma da tsoratarwa a wani ɓangare. Daɗin shine in kana son manzon Allah, kana son sahabban manzon Allah, kana kwaikwayo sunnar manzon Allah, kana ɗiban ilimi irin na sahabbai, to ana sa ma ran tashi a cikin sunan tashin kiyama. To amma yanzu matasan mu da suke son ƴan bol, ko ba ka ba ne, har wani ma sunan sa ya koma na ɗan bol ɗin. Yanzu ka zo neman wani a anguwar su fa, ai na ka haife shi, in ka bar sunansa ba za a gane shi ba, sai ka saka wannan sunan ƴan bol ɗin. Wani nake nema, a ce wani Messi, tukunna ka ce eh, kaga an shiga uku. Saboda ƙaunar da yake wannan ɗan bol ɗin, ya saka sunan shi ma da ɗan bol ɗin. Wani kuma mawaƙan nan masu rafin na Amerika su yake so. Ya ga samari zai je sai wani gajeren wando, ya fi 10,000 fa na gajeren nan fa, ya fi 10,000 wallahi. Wannan wanda gajere ne fa, cinyarsa a waje, ya fi 10,000 zai saka. Zai sai wata burgujejiyar riga ta kai 20,000 rigar ita ma sai ya saka. Ya je nemo fesin kam ta 5,000 ko 10,000 ita ma ya saka. Ya nemo sarƙa ya buga a wuyansa kamar kare. Wallahi al'azim, saboda ya ga wani mawaƙin turawa, wani ɗan iskan Amerikawa ya saka ta, sai shi ma saka ta. Ko kuma ya gani a cikin wani ɗan bol ɗin ana celebration, shi ma sai kwaikwaya shi kenan. To wannan illa ce ba ɗar ƙanƙanuwa ba. Duk wanda kake son shi ko baka taɓa zama a cikin su ba, ran tashin kiyama za ku tashi a cikin sahun su. Shi yasa wannan kaga matsalar so kenan. Shi yasa kaso mutum dan yana son Allah, kaso mutanen kirki, kaso mutanen Allah, sai ka tashi ko aikinka bai kai nasu ba. Yanzu mu muna son manzon Allah, muna son sabon manzon Allah, muna kuma bibiya da kwaikwayon ɗabi'u da halayensu. To an muna sa ran Allah ya mana gamdakatar mu tashi a cikin su. A gaya ba za mu kai aiki irin nasu ba. To amma saboda kana ta fama kaga cewa me suka yi kai ma ka yi, me suka bari kai ma ka bari, me annabi ya ce ka yi, me ya hana ka hannu. To sai Allah ma rigam da katar sai ya ƙara ma matsayi, sai ka tashi a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko aka san haka ne, to ka shiga uku. To ga wannan tsoratarwa ce ba ɗan ba. Kana son wasu 'yan siyasa, ko za ku gano da wuri ko 'yan siyasa yake su, su suke burge shi, har ma ya zama su zama kamar allolinsa, saboda kullum da safe sai ya yi bayani a shafinsa na Facebook, ya kare muradu da kuma manufofinsu. Idan gari ya waye sai ya yi rubutu don ya wanke su Ko don ya mara masu baya, wannan kullum ne sai yayi. Kuma zai yi martani, ya raddi ga yaron wani da ya soki mai gidansa. Ba kai su ba? To kuma abin haushin shine shi da kake so din ya more a dai zahiri a duniya, ya samu kuɗaɗe, ya je ƙasar da ya ga dama, ya hau motar da ya ga dama, ya gina gidan da ya ga dama, ya auri matan da ya ga dama, ya yi kyauta iya yadda yake so, ga kuɗi a kawo ɗin suna tunowa na jin daɗi. Ya kuma ka da ko sisi, ba ka da ko sisi. A dole sai zai san shi, zai zo ba shi kyauta. Ogan ba a suna ɗan ba su 100,000 bayan wata 3 ko 4, a ɗauka ma 100,000 to ka sayar, kana sayan data. Shikenan, dan tashin kiyama kuma ka shiga uku. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa in zaka so mutum, ka so idan yana son Allah. In zaka ƙi mutum, ka ƙi idan yana ƙin Allah. Wannan shine asalin mizani na shari'a. In ka samu wannan, to ka samu ɗanɗano a imaninka. Kana son mutum ne ba dan kawai wani abu na duniya ba, dan ka gina san Allah, mutumin Allah ne, Ahlus sunna ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, sai ka so shi. To wannan kana kan daidai. Kana son ka ƙi shi ne saboda baya son Allah, mai faɗa da sunna ne, mai faɗa da addini ne, sai ka ƙi shi kai ma. Wannan kana kan daidai. Amma haka kawai shi ya more, ya yi abin da yake so a duniya, kai kuma kana cikin bala'i, amma kullum sai ka yi rubutu akan kare manufarsa. Har ma abin bakin ciki, yana suna da yan midiya, duk ɗan siyasa yana da yan midiyansa ba. Duk ɗan siyasa yana da yan midiya, yara da yake biyan su masu yaya tashi a midiya. Ya je duba mara lafiya, an ɗauke shi a hoto. A yau ne honorable wane, waye ɗin minista wane, ya zo duba kaza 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 kaza. Allah saka da alkhairi. Sha sha sha. Ana sallar gawa, ya shiga sahun sallar gawa, shi kuma shoko yana ta gaba, ya ɗaukar su. Yau ne honorable wane, mai girma wane, ya zo sallar gawar wane. Duk abin da ya a duniya na motsi sai sun harba, kuma shi ke biya a masa haka. Duk abinsa ana yayatawa, har ma sai ya ce na ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauke mu, ku ɗauke mu. Ya kai wa wani ziyara, sun yi kaza, sun yi kaza, ya je gidan wani, komai ka a duniya ana ɗauka ana rubuta. Shi kuma yake kenan baya siye baya siyarwa. Kai a bashi 10,000, 20,000, ya zo ma cewa matai ba lafiya ya baya 20,000, an mar aihuwa a baya 100,000, shikenan fa kawai. Tsiya kawai. Kuma ba zai masa albarka ba. Saboda yana rubuta abin da yake ƙarya, kuma ya zama wila'arsa gaba ɗaya akan wani ne, ba abun Allah shi yake nema ba. Allah ka tsare imanin mu ka kuma shirye samarin mu ya Allah. Yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama al-mar'u man habba yawm al-qiyama fama zala yuhaddithuna hatta dhakara baban min al-maghribi. Yace manzo Allah ya ci gaba bai gushe ba yana mana hadisi, ya faɗa mana wannan, ya faɗa mana wannan, ya ce har ya faɗa mana wata ƙofa da take nan a gabash, a yammacin duniya. Ko ya ce arduha an yasura rakibu fi irdiha 40 aw 70 aman. Yace faɗin ƙofar in ta zo kamar wannan ƙofar daga nan ɗin ta zuwa ƙarshen ta, ita waccan da mazala ke ba da labarin ta, ya ce mutumin da ya hau abun hawa in garma ko doki ko raƙumi zai tafi shekara 70 bai gama tafiya a cikin ƙofar ba. Girman ta ƙofar, tsawonta haka faɗinta ya kai tafiyar shekara 70 akan ingarman doki ko shekara 40. Haka ko ai Allah da kaɗai san girman ta kawai. Na fata an gane. Yato wata ƙofa ce da Allah ya yi ta. Ya ce ta ƙofar na ne. Qala Sufyanu ahadur ruwati qibla Sham, tana can wajen yankin Sham. Yace khalaqa Allah ta'ala, Allah ya halicce ta yau maka khalaqa samawati wal ardi, tunda Allah ya halicci sammai da ƙasa wannan ƙofar. Wata ƙofa ce da Allah ya yi ta, ya ce mafatuhan tana buɗe littaubati dan karɓar tubar bayi. Wata ƙofa ce Allah ya yi ta karɓar tuba kawai. Duk wanda ya saɓon ya tuba za ta shiga ta gurin Allah ya karɓa. Kawai ka tuba Allah yake so. Haka ma'ana yalwanta ma ya wuce tare dan adam ma. Abu da ake nufi baka shine duk sanda ka roki Allah tuba, Allah ya karɓa in ka cika sharɗin tuba. Ba dare ba rana, ko yaushe ne kawai ka tuba Allah yake buƙata, kuma sai ya baka lada ya baka daraja. Ina fata an gane, tana nan ƙofar abu da ba a rufe ta. Ma'ana duk sanda ka zo ka tuba kawai Allah ya karɓa. In dai ka tuba Allah ya karɓa. Ka tuba Allah ya karɓa, ka sake zunubi a baka zunubi, ka tuba a goge. Insha Allah baya gajiya. Ina fata an gane. Yace ina miki la yughlaq, ba a rufe ƙofar nan hatta ta shamsu minhu, har sai ranar da Aka waye gari rana, ƙwallon rana ya fito daga yamma. Kaga da gabar ke fitowa ko? Tun da aka haifi kowa a duniya, ina yake gari tana fitowa? Gabar, ta fada yamma. To ƙarshen zamani da za a zo, ƙarshen duniya, sai ta zo ta faɗa ta yamma, gari na wayewa kuma ana hirin ganin rana ta fito daga gabar ta kwata da ta yamma ta fito. To daga nan kuma an shiga masifa. Za a ɗauki tsawon lokaci a haka, a fito daga yamma ta iyo gabar, haka za a ta yi. To Allah yana nan yana karɓar tubar bayansa, duk sanda ka tuba Allah karɓa maka. Kaga wannan wata bushara ce, wani abin jin daɗi ne ga duk mai rai mai hankali. Rai da Allah ya baka kuma kake zuwa makaranta, kake sauraron karatu, to ka dage da tuba da istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kuma mun faɗa maganar malamai suka ce lokacin da yafi kowanne dacewa da karɓar tuba aka fi son yin istighfari shine ƙarshen dare na ƙarshe, lokacin ƙarshen dare, ƙarfe 4 dare zuwa ƙarshe, ɗauka ta astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sannan kuma koyaushe kake raune a inda kake rayuwarka, kana ka ta istighfari, kana tuba ga Allah, saboda gashi manzon Allah bayan halitta yana yin istighfari aƙalla a zama ɗaya sama da 70 ko sau 100 ko wani makamancin haka. To ga ina ni ina kai, ina fata an gane. Za mu tsaya nan kenan. To lokaci yayi nisa ma ko? To babu laifi, sai mu tsaya nan insha Allah. Sati da muna da saboda tashi hadisi na 20 daidai kenan. Masha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.